Almustapha ya mutu.
Almustapha. Almustapha. Ka kashe min mijina. Ka tashe shi, ina da magana da shi. Likita, me yasa ka bari ya mutu? Me yasa ka bari ya mutu ban gaya mishi abin da nake so na gaya mishi ba? Likita, ka yi haƙuri ka tashe shi. Ka tashe shi ko da na sakan 2 ne, tashe shi. Ina da maganar da nake so na gaya mishi. Ina da magana da ki taɓa da mijina.
Haba baiwa, haba, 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 ki yi haƙuri mana, ki yi haƙuri. Ki haƙuri, ya zaki ya za a yi ikon Allah. Abinda Allah ya yi shi ke ya haƙuri.
Al-Mustapha.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa, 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 oh rayuwa, oh rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa.
Kuma duniya. Almustapha, na yi farin cikin zuwanka guri na iwar haka. Amma dai ina fata dai ba ciwonka ne ya tashi ba.
Dr. Mansur, lafiya ta galau. Na zo ne domin in maka wata muhimmiyar magana.
To dama dai ba wata ka hango kake so ka ƙara wa Zara kishiya ba?
Ko kaɗan babu komai. Na zo ne ne maka ban kwana a matsayinka na amini na wanda muka taso tare.
Ban gane ka zo kan mun ban kwana ba. Wani irin ban kwana? Ko dai kana nufin dai ka zo magana za ka yi tafiya ne?
Dr. Mansur, ba ban kwana na zo ne ma ta barin garin nan ba. Na zo ne nema ban kwana kuma sannan na ban maka wasiya.
Look, na gaza fahimtar abin da kake nufi. Me kake so ka faɗa mini, Almustapha?
Dr. Mansur, ina baƙin cikin sanar da kai abin da yake tafi da ni. Domin na zo ne in maka ban kwana ta cewar na tabbatar da cewar gobe zan mutu.
What? Almustapha, wannan wace irin magana ce?
Wannan magana ba ta kai hankali ba ce ko ta tashi zauna, magana ce ta zama. Mansur, kai ne aminina wanda tun muna yara babu wanda nake sharing sirrina da shi sai kai.
Almustapha, wai me yake faruwa ne? Idan kana da wata damuwa ce, ka fito fili ka gaya mu.
Mansur, na tabbata na zo maka da wani abu mai nauyi wanda ba kai tunanin jinsa daga baki.
Almustapha, wai me kake faɗa ne haka? Fito fili kamar cikakken bayani da zan fahimce ka mana. Idan ciwon ka ne ya tashi, ba lalle ba ne fa mai ciwon koda a ce zai mutu. Shi ma fa zai iya rayuwa a cikin al'umma kamar yadda kowa yake yin rayuwarsa.
Kada ka damu, ya zama dole in kira wuta. Domin gobe mutuwa za ta riske ni. Mansur, kai ne abokina tun muna yara har muka girma, bani da wani aboki kamar ka. Zan bar mahaifiyata kuma zan tausaya mata saboda na san za ta yi kukan rashina.
Amma abin da nake so da kai, ka ci gaba da lallaɓa min ita, kana kwantar mata da hankali. Ka ziyarce ta, ka kula da ita bayan mutuwata. Ka san yadda mahaifiyata take ƙaunata. Na tabbata dole za ta kasance cikin kuka na rabuwa da ni. Ina son bana nan, ka ringa ziyartar ta kowane lokaci, domin wannan zai sa zuciyar ta samu sauƙi, saboda duk lokacin da ta ganka za ta ga kamar tana tare da ni.
Dakata Almustapha. Wai wa ka taɓa gani ya san ranar mutuwarsa ne?
Gani kuwa tabbas Dr. Mansur, gobe zan mutu. Abu na biyu, bayan mahaifiyata, ina son don Allah ka ci gaba da kula da matata Zara. Idan an jima zan maka aiki wanda zai tabbatar da cewa mutuwa lokaci kaɗan ne ya rage mu. Kada ka miƙe. Ni yanzu zan tafi. Kuma ba ni son ka raka ni ko nan da nan, saboda rakiyar da za ka yi min za ta iya ba da dama mutanen da suke waje su gane wani abu. Mansur, ka yi ƙoƙarin riƙe amanar wasiha da neman game da mahaifiyata. Kuma kai ma ka ba wa zuciyarka haƙuri na rashi na da za ka yi.
Lafiya na ga har yanzu ko fara cin abincin ba ka yi ba.
Ba na jin yunwa ne yanzu haka.
Kai fa ka bugo min waya, ka gaya min kana jin yunwa. Na dafa maka abinci kafin ka dawo daga ofis.
Haka ne. Hafsa, a yanzu haka dai ni ba na jin yunwa, kuma zan fi so ki kwashe abincin nan a gabana domin ba na son ganin shi.
Na tabbatar akwai abin da yake damunka. Akwai damuwa a cikin gurbin idonka. Ka faɗa min me yake faruwa.
Hafsa, ba komai. Gajiya ce kawai. Tun da na dawo daga ofis nake jin gajiya a jikina.
An ban saƙo na baka.
Saƙo. Saƙo wani iri?
Ina so.
Wa ya baki wannan saƙon?
Ni ma ina kicin aka turo da saƙo. Aka ce kuma na tabbatar na baka.
Hafsa, ko kin san wannan menene?
Kamar likafani.
Hello?
Ka yi sauri ka zo ka same ni a makabarta da ke bayan unguwarku. Lokaci yayi da zan sanar da kai dalilin mutuwata.
Makabarta kuma? Ok. Gani nan zuwa yanzu ne.
Ka san har bacci ya fara ɗaukar na?
Amma Almustapha, me yasa ka zaɓi mu zo wannan guri a cikin daren nan mu zauna?
Saboda ina da tunanin cewar abin da za mu tattauna yana da buƙatar sirri. Shi isa na kama nan.
Almustapha, ina son san menene dalilin da yasa kake kira wa kanka mutuwa?
Ko ban kira kaina mutuwa ba, tana tare da ni. Ina fata ka ga saƙona.
Almustapha, na ga saƙonka. Saƙon da ka aiko min kuma ai bai wuce likafani ba.
Ƙwarai da gaske, wanda zai ƙara tabbatar ma da cewar mutuwa tana kusa da ni. Kuma idan na mutu ba sai an tafi an siya ko an sha wahalar neman sa ba.
Almustapha, ina son tambaye ka, me dalilin da yasa ka kira ni wannan gurin a daren nan?
Saboda kai ka buƙaci in sanar da kai. Amma babu lokaci da zan sanar da kai. Dan riƙe wannan. Duk abin da ya ƙunshi mutuwa ta yana ciki. Kuma kai min alƙawarin ba za ka buɗe wannan littafi ba har sai bayan babu raina.
In har abin da kake faɗa da gaske ne, to ko na yi alƙawarin ba zan buɗe shi.
Gobe za a kana asibitin Karangaranga ƙarfe 10 na safe. Ina son idan an kani ka ƙara sani da kanka ka kashe ni.
Kana cikin hankalin kake faɗa wannan maganar kuwa?
Ina cikin hankali na. Ma'ana ka kashe ni da hannunka.
Ha!
A minti 2 zan sanar maka duk abin da za ka yi.
Ina ka je a cikin talatelin daren nan?
Ki haƙuri Hafsa. Na san ban sanar da ke inda zan je ba. Kuma na san dole hankalinki zai tashi. Amma ki haƙuri, ni na san za ki huce kuma ki yafe mu.
Haba Mansur, ka tsorata ni. Na kira wayanka na gaza samun ka.
Dama ni na san ba lalle ne ki same ni a waya ba.
Saboda me?
Kin ga Hafsa, mu bar wannan zancen a yanzu. Ba na son dogon surutu a cikin tsawon daren nan.
Ni fa na kasa gane ka.
An aiko maka da saƙon likafani. Sannan an bugo maka waya. Ku haɗu a makabarta. Sannan kalli yadda jikinka ya jike sharkaf da gumi. Duk da yanayi muke ciki na waiza na sanyi. Ka gaya min me yake faruwa?
Rayuwa, oh rayuwa, mutuwa ko rayuwa.
Hello, Umma. Ga Umma zuwa asibiti, jikin shi ne ya tashi.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa.
Muna da patient.
Waye wannan, kin san shi?
Almustapha ne, abokinka wanda ke fama da ciwon ƙodan nan.
Kice ina zuwa.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa. Rayuwa, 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 oh rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, mutuwa ko rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh wayyo mutuwa.
Likita, don Allah ka ce cire mijina kar ya mutu ya bani, ka taimaka mu.
Mijinki ba zai mutu ba. Ke dai ki yi haƙuri da maganganun da zan gaya miki za su ƙarfafa miki gwiwa, kin ji?
Da Allah ka taimaka min, likita.
Kar ki damu. Yanzu abin da nake so da ke shi da ki je ki kawo min duk takardunsa da Yake treatment. Daga nan za mu ɗora insha Allah.
Likita, kada ka ce ma Almustapha ya mutu.
Zara, ki haƙuri. Duk irin ƙoƙarin da ya kamata mu yi don ganin mun ceto rayuwarsa, abin ya ci tara, mun kasa. Ba mu yi nasara ba. Almustapha ya mutu.
Almustapha! Almustapha! Ka kashe min mijina! Ka tashe shi, ina da magana da shi. Likita, me yasa ka bari ya mutu? Me yasa ka bari ya mutu ban gaya mishi abin da nake so na gaya mishi ba? Likita, ka yi haƙuri ka tashe shi. Ka tashe shi ko da na sakan 2 ne, tashe shi. Ina da maganan da nake so na gaya mishi. Ina da magana da Ki taɓa da mijina.
Haba baiwa, haba, haba, kake ki yi haƙuri mana, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ya zaki ya za a yi ikon Allah. Abin da Allah ya yi shi ke ya haƙuri.
Al-Mustapha.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa, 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 oh rayuwa, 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 oh rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, mutuwa ko rayuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa.
Bayan matsananciyar rayuwa da na taso a cikinta ta kunci da matsanancin talauci, Wanda hakan ya faru ne sakamakon rashin abin hannu da mahaifina ke da shi. A rayuwata ba ni da burin da ya wuce na yi karatu mai zurfi da har zan zama injiniya. Amma haka ba ta faru ba sakamakon ƙarancin abin hannu da muka tsinci kanmu a ciki, da kuma rashin da na yi na mahaifina a lokacin da nake tsakiyar ƙuruciyata. Ala dole na jingina karatuna na shiga neman kuɗi, babu irin sana'a ta ƙasƙanci da ban yi ba. Amma a ƙarshe Ubangiji ya azurta ni ta inda ban taɓa tsammani ba. Arziki babu abin da ya haifar min face tsananin ruɗani da ya tilasta lallai sai na mutu. Abubuwana sun fara daga sanda na gina wa mahaifiyata gida na ƙasaita.
A gida ya yi wallahi. A'a. Masha Allah.
Ga gida.
Gida ya yi
Na ce akwai wani abu da kike da buƙata ne?
To ni me zan ce? A wannan gida ya isa. Babu abin da zan ce a Allah. Sai dai godiya.
Dama saboda kin ga akwai abubuwa na buƙata wanda duk za ki iya buƙata ko ki ce a canja miki ko kuma a ƙara miki.
Komai ya yi.
Yaya, babu abin da za mu ce maka da wannan gida sai dai Allah ya ƙara yalwata.
Akan me waye ce ka gode mu? Eh? Abin da ya zama dole a kaina, me abin godiya a ciki? Mota da muka hau muka to yanzu ta da ita dama tana ce za a bata nan. Za ta ringa kula da sabgoginki.
Haba, Al-Mustapha. Ha! Za ka ƙarar da dukiyarka a kanmu ne, Al-Mustapha?
Babu matsala amma. Wannan ai abu ne na yi wa kai. A cikin abin da Allah ya bani ban taɓa komai ba ne miki wannan aiki. Eh, babu komai, sai dai mu ci gaba da miki addu'a da ƙara lafiya, mu kuma ci gaba da mana addu'a.
Allah ya maku albarka.
Yaya, babu abin da za mu ce maka sai dai godiya. Gaskiya gidan nan yayi.
To waye ce ka gode mu? Eh, abin da ya zama dole akan mu kyautata musu. Yanzu dai damuwa ta ɗaya bai wuce karatunsa ba. Don ina tunanin gwanda ya je wata ƙasar ya karatu. Saboda kin ga akwai, ba za mu ce ƙasar mu ta lalace ba, sai dai mu ce babu kula. Kuma Malaysia nan ita ma dai ga ta nan daga tunan ko India ko dai China dai babbar ƙasar.
So yaya, yanzu in na tafi kuma waye zai kula da umma?
Ta kai ke kula da ita, zan kula da kayata. Ko kuma kafin ta haife ka wa yake kula da ita? Amma Allah ne kula mana da ita, kuma ga shi mun kai lokacin mu ma da za mu kula. Allah ya ƙara miki lafiya.
Na gode.
Ya. Alamun dai wata unguwa za ka je mutum nan ko?
Eh, unguwa za ni.
Amma da alamun dai samuwa ce ko?
To me damuwa?
Kuma ya ji dan na sani dai ai ni matsayin ganin ka ne ya ci a ce ai na sani ai ko?
Eh to dan kai kanina ne sai ka san state ɗina, duk abin da zan yi sai ka sani kenan.
To yanzu kuma ya idan na tambaya ai ya kamata a ce an faɗa mu.
To gurin yaya kaza.
Eh?
Eh.
Ka ce mun kusa shafa fatiha kenan.
Za mu sha mana.
To, ba matsala, da lafiya.
To ko za ka raka ni mu je?
A dai da lafiya.
A mu je ka neman mun auren. Amma ita kai za ka tsara mun, ita ka tsara.
A idan kawai dai an je a ce na gaishe da ita.
Wannan ma hikima ce.
Ba matsala.
To daga Daga ina ka fito?
Da lafiya. Eh? Allah, na fito daga cikin wani gida ne can wani gurin wani aboki nake so dan shiga gida saboda yunwa nake ji. Safa babu abin da
Ai gashi nan duk ta nuna kai.
Wallahi da lafiya.
Da koyi wani abu a jikinka?
Eh? To, a dai da lafiya kawai.
Wani albishir ne na zo miki da shi, wanda ina tunanin zaki farin ciki da jin haka.
Albishir? To Allah isa zai faranta min rai.
A ba wani abu ba ne, magana ce ta aure.
Aure?
Kamar lokaci ya yi ko?
Wace ce?
Akwai wadda muke tare da ita tsawon kimanin wata 6 zuwa 7, wanda kuma mun fuskanci juna, na gane cewar tana da hankali.
Gaskiya akwai zaɓin da nema.
Mustapha, don Allah don Annabi kar ka yaudare ni. Ka ga na kori kowa a kanka. Don Allah kar ka guje ni.
To, wace ce wannan?
‘Yar ƙawata ce, Zahra.
Allah ya sa haka ne shi ya faɗi.
Amin amin.
Yaya, me yasa ka amince da zaɓin bayan ba shi ne zaɓin da kai wa kanka ba?
Ban amince ba tukuna. Kuma har yanzu ban yanke hukunci a cikin zuciyata ba. To kai ka ma san wadda take son aure? Zahra.
Gaskiya ba zai yi ba yaya. Me yasa Umma ta amince ka auri Zara? Bayan haɗin ku kai da ita kwata-kwata ba zai ma yi wani macin ba.
Kada ka zama Sadiq. Ka san an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau da ba zai hango ba. To ban san me take hange a game da wannan haɗin take son ta yi ba.
Na tabbata babu abin ta hango yaya. Kawai tana so ta haɗa auren ne don ta farantawa mahaifiyar yarinyar rai kawai.
Kana ganin haka ne?
Gaskiya ne.
To zan same ta. Sai in tambaye ta menene dalili da yasa take so ta haɗa wannan dangantaka.
Gaskiya dai ya kamata ka same ta kaji.
Amma akan yi aure dalilin abu huɗu. Ko kuma in ce idan mace tana da abu huɗu akan zaɓa. Na farko kyawu, na biyu nasaba, wane ne danginta, na uku kuma addininta, na huɗu dukiya. To wanne ne Zara take da shi daga cikin wannan abubuwa guda huɗu?
Ko ba ta da ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa, haka nake so ka aure ta, domin shi ne zaɓin da na yi maka.
Amma ina son ki amince min in zaɓi ɗaya daga cikin matar da take da waɗannan abubuwa guda huɗu da na faɗa miki.
Tun da nake da kai, baka taɓa tsallake abin da na gaya maka ba, Almustapha. Ban taɓa sawa cewa za ka zuba min ƙasa a ido ba, sai yau.
Amma ni ina son ta, kuma ta kwanta min a rai. Kuma na tabbata akan so son mace ya fi namiji. Ina son ta, amma kuma son da take min ya ninka ni wanda nake mata. Bayan haka ma'abociyar addini ce. ‘Ya'yana za su yi alfahari a lokacin da suka buɗe ido suka ga ita ce mahaifiyarsu.
Ina so in sanar da kai, in dai har ka kasance ka yarda cewa ni ce mahaifiyarka, to ka tabbatar min da cewa zaɓin da nema shine mafi alheri.
Amma ba na ƙi zaɓin da kika min ba ne. Ina so ya kasance an zaɓa min abu mai kyau wanda ba za a yi dana shi na a cikinsa ba.
Almustapha, me yasa kake tunanin zaɓin da nema zai zama maka nadama?
Amma.
Dakata Almustapha, tun da nake da kai baka taɓa tsallake abin da na gaya maka ba. Amma tun da ka ce ni zaɓi na bai ma ba, to ka tafi ka je ka yi abin da kake so, ka je ka nemi zaɓin naka.
Shikenan Umma, ki haƙuri. Kuma ki min addu'a. Kada Allah ya kawo ranar da za ki faɗi magana tsallake ta kowace iri ce. Na amince da zaɓinki.
Shikenan. Allah ya ma albarka.
Amin.
Haba yaya. Ya za ka yanke kanka wannan ɗanyen hukuncin?
Kada ka damu Sadiq. Babu abin da yake faranta min da ya wuce na yi wa mahaifiyata biyayya. Shi isa na haƙura na yadda zaɓinta.
To, amma ya ka san fa za ka cuta a wannan al'amarin.
Har idan zan cutu, ita ranta ya fari. Bata kuma ce in sauka da kan hanyar bin Allah ba. Ko menene zan yi shi? Na san ba na son Zara. Ban kuma taɓa son ta ba. Amma na haƙura zan aure ta domin na cika mata burinta, in faranta mata daga abin da take so. Kuma haka zan je in zauna da ita. Ba tare da na nuna mata cewar ba na son ta ko ba na son zama da ita. Kuma duk wata kyautata ta dace miji ya ba matarsa, zan yi iya ƙoƙarin kyautata mata.
Yaya?
Dakata Sadiq, duk na san abin da kake nufi. Abin da nake so da kai, ka taya ni da addu'a. Allah ya raba mu da ita lafiya. Amma ba ƙaramin haɗari ba ne a rayuwa mutanen nan su ce suna son abu, ba ka yi shi ba ko me ba za ka daidai ba.
Allah ya sa ka shi ne alkhairi.
Amin Sadiq, this is what I want.
Ban ji daɗi ba. Ina son ki kuma na yaba da hankali. Amma mutane ne waɗanda idan muka saba musu ba za mu ga daidai a rayuwarmu ba. Na yi iya ƙoƙari mai convincing Hajiya ya zama cewa ta amince da dangantaka ta da ke. To amma ta ce ta yi min zaɓi.
Yanzu kana nufin cewa duk tsawon lokacin da muka yi mana tare da kai za mu rabu lokaci ɗaya?
Ba za mu rabu ba, saboda God plan is the last plan, ko kuma bari in ce miki abinda Allah ya tsara Allah baya goge shi. Idan waccan ce alheri a tare da ni, Allah ya sa haka ne ba alheri. Idan kuma ke ce, duk abin da za a yi wallahi sai na dawo ki. Ke haƙuri, babu yadda zan yi da abin da mahaifiyata ta umarce ni shi.
Almustapha, kar ka yi min haka. Almustapha.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za su raba ɗai biyu, zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za a so. Raba ɗaya biyu zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Maganar ciki ta fito fili, ki jiki mini uziri. Da zuciya ta yi zaɓi har na buga mata tambari. Yau furci na manya na neman sani a sasari. An mini dole warware alkawarin da muka yi da abar yabona.
Ko ɗai ne ba na zaton rabuwar mu da kai na yi tsokaci. Na gaskata kaddara kuma ba ta tsallake lokaci. In har rabona ya rantse dole a ce da ni takaci. Dawo cikin hayyaci furcin ka yana sa ɓata raina.
Ni na tuno shakuwar mu da ke araba mu ba za na so ba. Muna ɗawainiyar gina soyayya tun ba mu ƙarasa ba. A janye tsanin dare ɗaya tun ba mu hau kan tubali ba. Ina haƙin zuciyar da ta dinga yabo tashi da kwana.
Na tabbata zuciya za ta yi kuna muka ware juna, domin jini ya zamo ɗaya kai na riƙa kuma ni ka nuna. Amma hasashen da na kai yo uzuri sannan ka auna. Zancen mahaifa idan aka saba to rai zai yi kuna.
Tun fil azal zuciya ta ke na da sabon duba kowa.
Na tabbata inda kai nunin kibla nan zan yi tsayuwa.
Buri na auren ki na yau na koka za mu rabewa.
In har da rai to rabo zai sa wata ran mu kusanci juna.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za su raba ɗai biyu, zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Rayuwa ko mutuwa ciki wanda rabo yake za a so. Raba ɗaya biyu zuciya ta kamu da ciwo duk jiki kuna.
Barka da tashi.
Mustapha.
Amarya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, ka fito?
Na fito. Zan je ofis.
To amma na ga ai ko karyawa ba ka yi.
Ba zan samu karyawa ba saboda na bar mutane har minti 30 suna jira na zan yi.
Karyawan kenan in ka je can za ka yi.
Eh, na je ofis zan karya.
To ya maganar magungunan ka?
Ina son in biya gurin dakta ma, ba magana maganin ba, saboda na tashi yau na jikina ba ƙarfi sosai. Zan je gurin Dakta Mansur idan na ga mutum ya.
Allah ya ƙara sauƙi, bari in barka. A dawo lafiya.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh,
Al-Mustapha, dole fa sai ka kula ka kuma kiyaye a bisa duk ƙa'idodin da aka gindaya maka, domin na lura wannan cutar taka cin jikinka take yi.
Mansur, to yanzu me kake son na yi? Ni kaina na damu da wannan rashin lafiyar ta.
Yanzu akwai magunguna da zan rubuta maka wadda za su taimaka wajen inganta lafiyarka kafin lokacin da za mu buƙaci maka aiki.
Shi kenan Mansur. Rubuta min magunguna. Mun Allah yadda zan yi ƙoƙari na kiyaye da duk wasu ƙa'idoji da za a rubuta.
Wannan su ne magungunan da za ka siya. Ka daure kuma ka yi amfani da su kamar da ka'ida ta ce.
Babu laifi. Insha Allah zan ƙoƙarin haka.
Zai raka.
Sai ka ji ni? A'a, ba sai ka raka ni ba. Yanzu mutanen da suke jiran ka a nan waje, in ban da dangantaka zan wuce sun shi. Kamata.
Ki tara tunaninki da kyau. Zara, ki nutsu da ƙwaƙwalwarki. Abin da isa kika ga na jajirce kan maganar nan ba wani abu ne don ki samu ki wawuran mana abin da za ki wawuran mana. Na daɗe da sanin cewar ina fama da ciwon koda. Shi isa kika ga na ɗage akan ki aure shi. Domin na san kamar kin aure gawa ne. Ina so lalle lalle mu samu gadansa da wurwuri.
Na daɗe da sanin manufarki Umma, kuma ina so in tabbatar miki da cewa manufarki ita ce manufata. Tunda nake da wannan bawan Allah ban taɓa jin ɗarsan sansa ko ƙaunarsa a cikin zuciyata ba. Babu abin da nake ƙauna face dukiyarsa, kuma ina tabbatar miki da cewa mu ma sai mun mallaki namu shares a cikin dukiyarsa in Allah ya yarda.
Zara, na ji daɗi da kika fahimci manufata. Domin ina takaici, ina kuma wani irin tunani da muka taso tare da su muna talauci. Amma yanzu suka yi mana wani irin fintin kau a kan kuɗi. Kin ga kuwa? Dole ne mu ma mu yi ƙoƙari mu yaƙi abin da za mu yaga a cikinsu. Domin mu ma mu tsame kanmu daga cikin ƙangin talaucin da muke fama da shi. Ina gaya miki, ki yi ƙoƙari ki wawura abin da za ki wawura. Don idan kin ga muka tashi muka samu gado, kin ga zai daɗe mana auki. Amma alaikum salam. San da zuwa.
San da zuwa.
Ina gaya miki, wannan ba zai fice shekarar nan ba zai mutu. Ba ki ga alama ba, tashi ki bi shi. Ki ga me yake damunsa. Ki dawo a ci gaba. Allah, Allah ya sa da rabon mace kuɗin nan. Wannan rayuwa da ake ciki.
Idan kana ganin cutar nan ta matsanta maka, me zai hana ba za ka ɗauki matakin zuwa ƙasar waje ba?
Ina samun sauƙi kuma ina bin ƙa'idoji da likitoci suke faɗa min. Ka san cutar da nake tare da ita cuta ce mai wahalar sha'ani. Cutar ƙoda cuta ce wadda sai a hankali. Ina fatan Allah ya sauƙe mu.
Allah ya baka lafiya. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinka.
Amin, na gode.
Cutar nan ta matsa masa. Kuma na lura kwata-kwata babu wani alamun sauƙi a tare da shi. Shi yasa hankali na yake tashi.
Insha Allahu Allah zai ba shi lafiya. Zahra'u, ki daina tayar da hankalinki. Ki daina kuka.
To Umma, na daina. Allah ya baka lafiya, Almustapha.
Zahra, kina jina da kyau? Wata magana nake son na tambaye ki. Wai ko shin kin sake ɗiban waɗansu kuɗin kuwa?
Gaskiya Umma, ba ma ɗiba ba. Sai dai ya bani ajiyan wasu kuɗaɗen shi kafin ya kwanta rashin lafiya.
Za su kai kamar nawa?
Da yake a dalas ya bani. Amma idan aka canza su a naira Najeriya za su kai kimanin naira miliyan 3.
To abin da nake so na tambaye ki. Lokacin da ibaki ajiyan nan, wane ne a gurin?
A'a, ba kowa Umma. Daga ni sai shi, sai Allah da ya halicce mu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To kin ga wannan lokaci ne ya kamata mu san yadda za mu kauda shi. Domin idan ba haka ba, ina tashi ina warkewa zai tambaye ki waɗannan. Idan kuma muka samu muka kauda shi, kin ga za mu samu waɗannan kuɗi za su daɗan mana. Abin da za mu samu na gado kuma waɗanda za a daɗa mana, kin ga mun daɗa a biye mana yawa. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne fa Umma.
A'a, shi ne kawai abin da za yi.
Aka ce duk abin da babba ya hango, yaro ba zai hango shi ba Umma.
Ai shi sa ke kullum na koya miki dabaru kala kala.